والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين، أما بعد. Ina godiya ga Allah subhanahu wataala da nuna muna wannan lokaci mai albarka da muke haɗuwa da wannan waskoki masu albarka don ci gaban karatun wannan littafi Hirzul Amani wa Wajhut Tahani na Imam Ash-Shatibi Al-Andalusi Ar-Ru'aini. Ina jin muna baitin nan muka tsaya. Baiti mun yi 42 ɗin.
Eh, mun yi shi.
To, za mu tashi da 43 kenan. Yace wa hunna lawati lil muwati nasabtuha manasib fansab fi nisabika mufdila. Wa hunna, wannan zamirin na hunna yana koma ne zuwa qira'at da riwayat da turuq ɗin, wato waɗannan qira'o'in da riwayoyin, wato qira'o'i guda ainihin bakwai, riwayoyi guda 14, da kuma hanyoyinsu guda 14, don kowane rawi yana da hanyarsa, wato yana da al'akhiru anhu. To ya ce hunnan lawati, lawati jam'i ne na lati, lati jam'insa allawati, su ne waɗannan lilmuwati, almuwati a asalinsa almuwati ne, ai almuwafiqu. A lilmuwati su ne waɗannan lilmuwati ga wanda wato ya dace, wanda ya yi muwafaƙa da ni, wanda ya almuwafiqu li, wanda ya mani muwafaƙa zai bi ni, nasabtuha, na kafa su. An fahimta ko? Nasabta wato su yana nufin waɗannan ƙurra'u ɗin da ruwatu ɗin da turuq ɗin su ne waɗanda ya kakkafa manasiba. An fahimta ko? Ya sanya su manasib, wato manasib kamar a ce ma'alim, ya kafa, ya sanya su wato wurare daban-daban, kamar wasu ya aje wannan waje kaza, ya aje wannan waje kaza. Kamar za ka cewa anzaltuhu manazila, aqa'adtuhu maqa'ida, misali. Yawwa, masdar ne mimi. Bai ce ya ce to fansab, ka jigata ko ka wahala, ka yi ƙoƙari da nasabu ne wannan, laqad laqina min safarina hadha nasaba. Wa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Fansab wa ma'ana ka kahu ko ka wahala, ka tsaya, ka dage fi nisabika, dan ka samu naka rabo, mufdila, kana mai ɗaukaka sanda ka samu wannan rabo din. Wato yana cewa ga sharhi ya ce yaqulu inna hadhihi turuq al-madhkura, ya ce wa'annan hanyoyi wanda ya ambata, qad nasabtuha, ya ce na sanya su, ay bayyantuha wa wadahtuha, na bayyana su, na kuma wato sanya su atharan, su zama su alamomi, yustadallu biha ala madhahibi ulaika ruwa, wanda za su zama abun yin dalili da su akan hanyoyin waɗannan ruwa din. Fa at'ib nafsaka, kai mai karatu kai ƙoƙari ka wahal da kanka, ya kai ɗalibi mai son ya dage ya zama ɗaɗa wato malamin qira'at. Yace wa jidda, kai ƙoƙari, wajtahid, kai ƙara mai da himma fi tahsil nasibika, wajen samun naka rabo min al-ilm, a cikin wannan ilimin, yasira aslan lak, da ya zama wani asali gare ka, tun sabu ilaihi, wanda za a iya danganta ka, ko tansibu ilaihi, wanda za ka iya danganta kanka zuwa gare shi, idan tasaban nasu li abaihim, sannan su mutane za su danganta kansu ga uwayensu, wa qaba'ilihim, ko kabilunsu. Waj'al niyyataka khalisatan lillah fi tahsil ilm. Sannan malai ce yana ƙara maka nasiha da wasiya, ka sanya niyyarka don Allah kake dan neman wannan ilimi din. An fahimta ko? Yace wa ha ana za as'a la'alla hurufahum yatu'u biha nazmu alqawafi musahhala. Yace ha ana za, gani nan tahi ko gani, as'a, ina iya kayina, la'alla hurufahum, ya ce ba mamaki haruffansu, wato nan ya ce harufa yana kalmomin alqur'ani waɗanda adda saɓani wajen karanta su, don kowace kalma wato ana karanta ta da huska, wato duk kalmar da ya zan ana karanta ta da huska daban-daban, to ita ake ce maharf. To shine ce ga nan ina iya kai na la'alla hurufahum, ba mamaki haruffa, wato kalmomin na alqur'ani wanda ake karanta da huskoki daban-daban, ya tsu'u biha nazmul qawafi, su yi biyayya, su miƙa wuya ga tsarin kafiyoyi na, ga wato tsarin wannan waƙa ta musa halal a sauƙaƙe. Ya ce gani zan iya kai na, wato zai yi ƙoƙari ya amfani da abiyat ne da waƙoƙinsa, kafiyoyi ne, dan wato yana fata, yana tsammani wannan kalmomin da zai shiga wani alƙur'ani su yi mashi da'a, ko kuma waɗannan rumus Yana ɗauka kuma ko su rumuz ɗin su ne huruf ɗin, rumuz ɗin gani zai magana a kansu na ƙurrawa ɗin, su yi mai ɗa'a ga ƙafiyoyi ne don su zama sauƙaƙe. To shine ya ce wa ha ana za ya qulu inni sa'ajtahidu, lalle ni zan iya kai na yi ƙoƙari, wa as'a, in iya ka ƙoƙari na in yi sa'ayi fi nazmi tilka alqira'at, wajen tsara wannan qira'o'i a cikin waƙe. La'alla rumuzul qurra, ya ce ba mamaki ramzoza na qurra, alamomin su da zai amfani da su daga wanda za mu cimma, adallati alaihim, wanda za su yi nuni zuwa gare su, aw ala qira'atihim, ko akan qira'o'in su al-mukhtalifa, wanda suke daban-daban, aw kilayhima, ko kuma duk biyu din, qira'o'in ko kalmomin, ya qaluli, za su miƙa wuya zuwa gare ni su yi man da'a dan in hada su in citar da su cikin wannan waƙa ta wace zo daidai. Wa uwaffaqu fi jam'iha, ya ce in dace wajen hada su, fi hadhihi al-qasida, a cikin wannan qasida tawa, halata kauniha sahlatan muyassara, lokacin da za ta zama ita qasidar mai sauƙi a masauka ga mai karatu ko mai son ya haddace ta. Yace ja'altu abajadin ala kulli qari'in dalilan ala al-manzum awwala awwala. Yace na sanya al-huruf al-abjadiyya da ala kulli qari'in, akan kowane qari'i cikin budur nan da hudi guda bakwai da kuma ruwatu ɗinsu guda 14, su huruful abjadiyya zai amfani da su zama dalilan, su zama su ne dalili idan ya faɗe su, kamar su ne wakilin suna a alal manzumi akan wannan waƙe nasa, awwala awwala, wato ɗaya bayan ɗaya. Bi ma'ana idan ya ɗauki al-huruf al-abjadiyya shine abajada, hawaza, hataya, kallama, nasa'a, fada, qarasa da fakhada, su ne ko? Yace to idan ya ɗauki abajada misali, wani ne ƙari yan farko da ya fara magana cikin budur? Ya ce fa ammal karimu sirri fi tibi nafi'u. To sai mu ce nafi'u shine adda alif. Duk inda haka alif cikin Shatibiya ya ramza alif, to yana nufin nafi'u. Wa ke bi ma nafi'u? Rawinsa. Wani ne rawinsa na farko? Qalun. To shi ya ɗauki ba'un. Wani ne ke bi ma Qalun? Warshu. Ha, sai shi ya ɗauki jimin. Kaga abaja ta tafi. Sai dalun, abajada, dalun, sai daga nafi'u cikin qurra'u sai wa? Sai Ibnu Kathir. Ya ce wa makkatu Abdullahi fiha muqamuhu wa Ibnu Kathir kafir alqawmi mu'tala. To kaga sai mu ɗauki Ibnu Kathir shike da dalun. Kaga abajada. Sai mi? Sai ha. Wane ne rawan Ibnu Kathir na farko? Albazzi. To kaga sai mu ce shike da alba. Sai mu zo sai mi kuma abajada hawa, to sai wawan. To wawan bai ɗauke shi ramzi ba, sai ya ce ya sanya wawan, ya ce matatan qadi ati ka bil wawi faisala. Ya ɗauki wawan cikin abajada, shi bai ba ramzi ba ne, shi fasila ne. Duk sanda ya kawo ya faɗi ramzi ko ya faɗi kalma, to zai kawo wawun ya zama fasil, shi ya rabe wata magana da wata. Da haka wawan to ya ƙara wata, ya shiga wata. Kamar cewa da yi wa maliki yawmiddin rawihi nasirun, sai ce wa inda sirata. Kaga wa ɗin nesa fasil ce. Wa inda sirat, wa inda sirat, wa inda sirata was sirat, wa inda sirata was sirat al qumbula. Wa maliki yawmiddin rawihi nasirun wa inda sirata was sirat al qumbula, wa inda siratin was sirat al qumbula. Bihaythu ata, sai ce wasada. Wa wadanda da ya ce yasa wasada to fasila ne. Wasada zayan ashimma lada khalafin, ha, sai ce washmim li khallali lawwala. Alaihim ilaihim hamzatun waladayhim jami'an bi dhammi al-ha'i waqfan wa mawsila. To duk sanda ya ƙara ta magana zai kawo wawan, to sai ya ɗauke shi matsayin fasil, shi ba ramzi ba ne. To sai mu ce ga zayo, kun ga za a je ga zayo kenan. To zayo ya zama ramzi gawa ga Qunbul. An fahimta ko? To hawaza sai hataya, ha'un daga Ibnu Kathir sai wa? Wa amma al-imam al-Mazini yusarihuhun Abu Amr al-Basri, wa amma al-imam al-Mazini yusarih Abu Amr al-Basri fa waliduhu al-ala. Sai ɗauko Abu Amr, shi ke da ramzi na ha'un. Duk inda haka ha'un cikin Shatibiya to yana Abu Amr al-Basri. Wane ne rawi na farko ga Abu Amr? Ha? Wane rawi na farko? Duri. Duri an Abi Amr. To duk inda ka ga ta'un to Duri kenan. Inda ka ga ya'un, wane ne rawinsa na biyu? Susi. Da mun wuce da hatiyun sai me? Sai kallim. Kafin wa'ada ita Ibn Amir Ashami Ad-Dimashqi Al-Yahsubi shike da wannan. Duk inda haka cikin Shatibiya to ana nihin Ibn Amir. Sai me? Sai lam. Lam, duk inda haka lamun to yana Hisham. Ya ce Hisham wa Abdullahi wa wanta sabuhu. To li Zakwan bil isnad anhu. To Sai da haga, na'am, da haga lamun tana gaba Hisham. To sai Ibn Zakwan shike da mi wa Ibn Zakwan da wani mimu muthila shike da mimu. Sai mi yanzu? Sai nunun. Fa amma Abu Bakr wa Asim ismuhu, Asim shike da nunun, nasa kenan. Kala mana sa'a fada, kaga sai ka ce nasa'a, nunun ta Asim ce, sadun ta Shu'ba ce, ainun Hafsu shike da wannan. Duk inda ga ainun cikin Shatibiya to yana nufin Hafsu, duk inda ga sadun Shu'ba, duk inda ga nunun to Asim ne. Sai mi kuma? Sai fadaqa. To duk inda ga fa'un Hamza ke da fa'un, duk inda ga zadun ta wace? Khalaf. Duk inda ga qafun Khallad. So rasat, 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 ra'un Kisa'i ke da ita. In ga sinun Laith Abul Harith kenan. In ka ga ta'un Duri anil Kisa'i, wancan wanda ya gabata ga Abu Amr ya zan rawi kuma a nan wurin. Mun ga malami da qira'at as-sab'a. Kun fahimta? To amma sai gashi ya wanda abajada, huruful abjadiyya kuma su kare ba. Me ya rage muna? Muna da thakhadha da dhaghasha. To zai mai da su wani abu su kuma daban. Dama su rumuz ɗin guda uku ne. Akwai rumuzul infirad, rumuzul ifrad na su abin nan na ruwa ɗin, kowa da ramzin sa matsayin kansa. Akwai rumuzul ijtima', rumuzul ijtima' akwai alharfiyya, akwai rumuzul ijtima' kuma alkalmiyya. Kun ga uku kenan. To yanzu mun ji wannan da ya ce ja'altu abajadin ala kulli qari'in dalilan ala al-manzumi awwala awwala, yana ne rumuzul ifrad al-harfiyya. Shi yasa wasu ma suka waƙe su. Akwai waƙe da daga wani ɗan uwa yayi wanda ya burge, ya ce abaj alifun annafi'in thumma ba'uha, abaj alifun annafi'in thumma ba'uha liqaluna thumma al-jim warshun bihi jala. Yace daha zalu makkin thumma ha'u li ahmada wa haythu ataka zai faj'alhu qumbula. Yace hatiyun li harfi al-ha'i basriyuhum wa ta'uha lidurihim wa liya salihi aqbila. Ha, ya ce kallim kafun lishami wallamu an hishamihim wa ibn Dhakwana lahu al-mim muthila. Yace nasa'nuha ana Asim thumma saduha li shu'batihim wal ayn Hafs bi i'tala. Ha, ya ce fadaqa fa'uha an Hamzatin thumma daduha li shu'batihim wal qaf Khallad fa'qila. Yace rasatra Ali thumma sin laythihim wa tali durihim wa fi dhikri qad khala. An fahimta ko? Kaga ya waƙe gaba ɗaya wannan su rumuz na al-huruf ɗin. Yawwa, yanzu abin da ya rage mana mu kai ga rumuzul ijtima al-harfiyya, wanda sai mun gama wannan zamu wannan insha Allah. Yace ja'altu abajadin ala kulli qari'in dalilan ala al-manzum awwal awwala. Yaqulu ja'altu hurufa abaj, dahaz, hati, kalim, nasa, fadaq, rasad rumuzan dalatan ala al-qurra'i wa ruwatihim. Yace na sanya abaj da dahaz da hati da kalim da nasa da fadaq, rasad su zama wasu ramzoza, wasu alamomi masu nuni akan qurra da ruwat ɗinsu. Wal wawu fasilatan wa laysa ramzan li ahad. Yace ita wawun ya sanya ta wato fasila, ba ramzi ba ne ga kowa. Al-qism al-awwal, wannan shine kashi na farko, min rumuz al-harfiyya al-fardiyya, wato rumuz na harufa wanda suke wato guda guda. Wa huwa ma yurmazu fihi al-huruf wa ma yurmazu fihi al-harf liqari'in wahid aw lirawin wahid. Shine wanda za a yi ramzi ga ƙari'i guda ko rawi guda. Ala nahwi tali, Malam Sayyid Lashin yayi wato yayi wani tsari wanda zai hitar ma da ƙara ganewa, ce kamar yadda ya ganin tsare. Sai ya tada ya ce abaj, sai ya ce a madluluhu Nafi, yasa ar-ramzu madlulu. Ya ce ba madluluhu Qalun, ja madluluhu Warsh, sai ce dahaz da Ibn Kathir, ha Bazzi, za Umbul, kalim ya ce ka Ibn Amir, la Hisham, mim Ibn Zakwan, nasa madluluhu Asim, sa ha Shu'ba, a madluluhu man? Hafs. Sai fadaq, alfa madluluha Hamza, ضا madluluha طاء madluluha Yawwa, sai ce rasad, ra lil Kisa'i, sin li Abi al-Harith, ta li Duri al-Kisa'i.
Khalaf. Khalaf.
Shikenan ya kare maka al-qurra sab'a cikin wannan, sune a cikin huruf al-abjadiyya din.
An fahimta ko? Sai ce wa min ba'di dhikri al-harfa usmi rijalahu mata tanqadi atika bil wawi faisala. Yace wa min ba'di dhikri al-harfa, kamar ka ce darbi amrun, darbi amran, darbun shadidun misali, darbi amran darbun shadidun, buguna ga amru bugu ne mai tsanani. Zikiri alharfa, ya ce bayan na ambaci harafi, na yana nuna kalma ta alqur'ani al-mukhtalaf fiha, ya ce to usmi rijalahu, za a ambaci mazajensa. Wannan ya sa wannan sharadi ne ga ramzul harfi alfardi, shike da wannan sharadin, dan can gaba in ya kai ga rumuzul ishma zai canza. Yace to matatan qadi, sanda wannan wato na wadi harf, na wadi kalma, sannan na wadi ruwat na kalma din ko suka saɓani akan ta, to zan zo da wawu fasil. Kamar ne misali inda ce wa maliki yawmiddin rawihi nasirun, kaga ce wa maliki yawmiddin shi ya fara kawowa, bai ce rawihi nasirun wa maliki yawmiddin ba, bai ce rawihi nasirun maliki yawmiddin ba, kaga sai ce wa maliki yawmiddin, to rawihi nasirun. Eh, kaga maliki yawmiddin rawihi, wane ne rawihi? Rawihi Kisa'i, nasirun Asim. Kun ga tun in an ji za ku fara ganin wannan. Yanzu ba magana ya ce ma wa maliki yawmiddin Asimun wa Kisa'i misali, koko ya ce wa maliki yawmiddin al-Kisa'i wa Asimun, ba zai ce ma haka ba, ramzi kawai zai amfani da shi. Wa maliki yawmiddin rawihi nasirun, ka kai ka san wane ra'un tawace can, ka san rasatra Aliyu bil Kisa'i, ka san Kisa'i kenan. Nasirun ka san nasa'nuha ana Asimin, ka san Asim ne. To da ka kawo wannan za ka ga ya ce wa maliki yawmiddin rawihi nasir, kada ka san can wasu wake karantawa maliki yawmiddin kamar da ya faɗe shi, to Asim ne da Kisa'i, shi ke magana ta kare. Sai ce wa inda siratin wa siratin kumbula, kaga waɗin da ya sa waɗin da ya gaba ce inda siratin bai sa ba, to waɗin da fasil ne ya ƙara wancan magana ya shiga wata kuma. An fahimta ko? Kisa ce matatan qadi'ati ka bil wawi faisala. Sai malam sai lashi da ya ce ay annahu sayadhkuru al-kalima, annahu sawfa yadhkuru al-kalima al-qur'aniyya al-mukhtalaf fiha. Shi Imam Shatibi zai ambaci kalma ta alqur'ani wadda da saɓani a cikin ta, ita zai fara faɗi. Thumma yadhkuru qurra'aha bi rumuzihim ad-dallati alaihim, sannan ya ambaci qurra bi rumuzihim ad-dallati alaihim, da ramzozan su wanda ke nuni zuwa gare su. Wadi'an hadhihi ar-rumuza, zai sai wannan ramzuza fi bidayati kalimatin mutadammina ma'anin jalila, farkon kalmomi waɗanda sun ka ƙunshi ma'anoni masu girma. Za a kalma kamar yanzu ne ce rawihi, kaga ai wa maliki yawmiddin rawihi, kaga rawihi wanda ya ruwaito shi, nasirun mai taimako. Amma kaga in ka ɗauki ma'anar cewa wa maliki yawmiddin, ranar sakamako, to rawihi nasirun wanda ya ruwaito shi to mai taimako ne. Kaga wai zai baka wata ma'ana, amma shi kuma ga abin da Imam Shatibi ga abin da yake nufi, wato yana nufin kalmomin sa ma ka ɗauke su gundarin baƙin za ka fasara, za ka wasu ma'anoni suke bayarwa, ka samu wata fa'ida na wurin, kuma ga ilimin da ka ɗauka na abin da shi qira'at. To shine ya ce misali, shi ya kawo nashi misali, ce wa zai hadhihi rumuz fi bidayati kalimat mutadammina ma'anan jalil, mithal dhalika wa naqlu quranin wal qur'ani dawa'una, cikin suratul Baqara sai da an shiga farshu, ya ce wa naqlu quranin wal qur'ani dawa'una. Kaga sai da fara kawo kalma al-mukhtalaf fiha shine qur'an. Yace wa naqlu qur'ani, kaga in ka ɗauki gundarin fassarar ma'ana kalma wa naqlu qur'ani, cirato al-qur'ani wal qur'ani da wani al-qur'ani a hada su, to dawa'una mu shi an maganin mu, ha shi an maganin mu. Amma ga Imam Shafi da yake wa naqlu qur'ani, naqal abin da ake cewa naqalu, wato naqalu harakatul hamza ila sakin qablaha, cirato wasu na alhamza zuwa ga as-sakin ga kahinta. Yace to wa naqlu qur'ani, yin naqalu kalmar qur'an al-munakkara wal qur'an da al-qur'an al-mu'arrafa da wa'una dalin wa ake nuna eh da has Ibn Kathir ya jama'a, Ibn Kathir. To karanta qur'an da qur'an al-mu'arraf da al-munakkar Ibn Kathir shi karanta shi. Eh, أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ها؟ هنا وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل، ها؟ وقرآن الفجر.
Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Shi Ibn Kathir shi ke karanta Bazzi da Qunbul. In kana karatu da riwayar Bazzi an Ibn Kathir, duk inda Qur'an ta zo al-mu'arrafa ko al-munakkara, Qur'an za ka karanta ta. In kana karatu da riwayar Qunbul an Ibn Kathir, duk inda Qur'an ta zo al-mu'arrafa da al-munakkara, duk ana karanta da mi? Da naqal. Kamar da kuka ya ce wa naqal Qur'an wal Qur'an da wannan nan yana so ya ba mu misali ne da abin da yake nuni cewa ga ya fara kawo kalma, sai da kawo cewa naqal Qur'an wal Qur'an da wa'una. Yanzu yana so ya tabbatar mana cewa da min ba'da dhikri al-harfa usmi rijalahu, sai na faɗi kalma al-mukhtalaf sannan in kawo mazajenta. Yawwa, yanzu ne ya kawo al-Qur'an a wanda ake munaqab, sai ya kawo wane ne rajuluha? Ibn Kathir. Sai ce da wa'una. Dan ka kashe mai cewa wa fi tukmilu qul shu'batun li mathaqala, sai ce wa din da yasa to ya ƙara can magana ya shiga wata. Matatan qadi'a take da kaga ya sa wa'un, to shikenan ya ƙare ya shiga wata. Da kuma ce wanda yayi ya ce na'am, ya ce wa bil ghaibi amma ta'maluna huna dana wa ghaibuka fi thani ila safuhi dala. Yace wa ghaibuka amma ta'maluna huna cikin suratul Baqara, wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Yace to wanda ke karanta bil ghaibi wa bil ghaibi amma ta'maluna huna a cikin wannan sura dana wa adana Ibn Kathir ya jama'a yana karantawa wallahu bi ghafilin amma ya'malun, sauran na karantawa amma ta'malun. Sai ce wa ghaibuka, wa din da yasa ya shiga wata mana ya saki wancan. Wa ghaibuka fi thani ila safwihi dala. Na biyu wanda ke yin gaibin sa, in ka san na ɗaya, to na biyu ila safwihi dala. Wane ne ila? Ha? Nafi' shike da alif. Safwihi wane ne? Shu'ba. Wane ne dala? Ibnu Kathir. Wato ya an samu ƙarin Nafi, an samu ƙarin Shu'ba, yanzu ga dala da ma shi na cikin shine addana, kuma yanzu ya dawo na wanda su zama su uku can kuma shi kaɗai. To shi za a taimaka amfani ya buga maka misali ne. Kan gwada abin da yake so nuna muna amma ta amalu na ita fara kawo a cewa wa bil ghaibi amma ta'malu, sai da kawo kalma sai ya ce su wane ne amma ta'maluna ga gaibi idan za a gaibin sa to dana. An fahimta ko? Ta ya ce haka nan ma wa ya ce siwa ahrufin la ribatun fi ittisaliha wa bil lafzi astaghni an al qaid in jala. Yace siwa ahrufin ciwo ma da na yi wa min ba'd dhikri harf usmi rijalahu matatan qadi'ati ka bil wawi faisala. Yace siwa ahrufin, sai wasu harfa, wasu kalmomi waɗanda su wannan kalmomin la ribatun fi ittisaliha, ko da na sadar da su ban kawo wawan ba, ba da rikitarwa. Kai mai karatu ba za ka rikice ba, babu ka ga ba za ka ce ai duk biyu ba ne, a'a za ka gano cewa wannan daban wannan daban, ko da bai kawo wawan ba. Yace wa bil lafzi astaghni anil qaid in jala. Yace ina wadatuwa da lafazi ba sai na yi kaidi ba inda ya bayyana, ba sai na ce ma wa maliki yawmiddin bil maddi ba in kaidi ce a. Yace in dai lafazin maliki ya wadatar ba sai na ce bil maddi ba, to zan wadatu da shi. Kun ga yadda cewa maliki yawmiddin ya wawi Nasiru, kai mai karatu ka san cewa abin da yake nuhi wa maliki daga da ya lafaza shi wa bil lafzi astaghni, wato istaghna bil lafzi da ya ce wa maliki ba sai ya ce wa malik bil maddi ba. In ya gana wadatuwa, in bai wadatuwa to sai ya ce ma to a da madda, kamar za mu gani can wasu wurare. Yawwa, yaqulu innahu qad yatruku al-ityana bil wawi fasila, ya ce yana iya barin zuwa da wawan ta zan fasila, wa zalika min bayni kalimatin min al-Qur'an. Yace wannan idan ya kasance tsakanin wasu kalmomin al-Qur'ani, la yaltabisu amruha, al'amarin su ba zai rikitar da kai mai karatu ba ko mai saurare, idan tasalat bi ba'dha, ko da an sadar da ita da ƴan uwarta, wala yashku fiha, babu shakku, wala yushakku fiha, ba a shakku a cikin ta. Yace misalin wannan can cikin suratu al-Qiyamah, ma yuhibbuna haqqun kan fayumna'u lan ala. An fahimta ko? Wara barik aftah aminan yadharuna ma yuhibbuna haqqun kaffa yumna'u lan ala. Kun fahimci abin da ke nuni nan wurin? Ku kwantar da hankalinku. Yace wara bariqa, can ya ce fa idza bariqal basar, ha, fa idza bariqal basar. Yace to wara bariqa, raɗin nan ta bariqa, iftah aminan, ka buɗe ta, kai mata fataha gawa ga amina. Wa amina?
Nafi.
Nafi. In kana karatu da riwayar Warshi ko Qalun zaka ce fa idza baraqal basar. Me hujjaka? Wara bariqa iftah aminan. Me ya kamata?
Sai ya ce wa yadharuna, sai bai ce wa yadharuna, bai kawo wawan ba, sai ce yadharuna ma yuhibbuna haqqun kaffa. Kun fahimta ko? Maimakon ya ce wa yadharuna ma, sai bai sa wawan ba saboda babu rikitarwa. Kai ka san ya barika da yadharuna daban-daban suke, ba rikitarwa. Sai ya ce yadharuna, ita kuma yadharuna can inda yake cewa wa tadharuna al-akhirah, kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. Eh, to sai ce yadharuna ma yuhibbuna, yadharuna wadda atta da yuhibbuna, to haqqun wa kai wannan ba za mu ce mashi waye haqqun? Eh, Ibnu Kathir da Abu Amr. Kaffa, waye kaffa? Kun san wannan shi kafin wake ramzi da shi? Eh, Ibnu Amir, Ibnu Amir. Kun ga kaffa da haqu, wanda a haqu Ibnu Kathir da Abu Amr su ake ce haqqu. To kaffa sun haɗu da wane ne? Sun haɗu da Ibnu Amir. Kenan Abu Amr da Ibnu Kathir da Ibnu Amir suke karantawa kalla bal yuhibbuna al-ajila wa yadharuna al-akhirah. Shi ne ce wara bal kaftah aminan yadharuna ma yuhibbuna haqqun kaffa. Eh, to ka sai ce kuma yumna, bai ce wa yumna ba, ya ƙara ce masu ce yumna ulan ala. Eh, menene can inda ke cewa min nutfatin yumna, min nutfatin yumna, alam yakun nutfatan min maniyyin yumna. To yumna ulan ala, waye ulan?
Hafsu.
Hafsu shi kaɗai ke karanta yumna, sauran ƙura'u gaba ɗayansu tumna suke karantawa. Saboda kana karatu da riwaya Hafsu zaka ce alam yakun nutfatan min maniyyin yumna. In kana karatu sauran ƙura'u alam yakun nutfatan min maniyyin tumna. Me hujjaka? Yumna ulan ala. Haka Imam Shafi'i ya ce. Nan duk abin da ya sa aka kawo wannan misali, wannan baitutan gaba ɗaya kun ga bai kawo wawu fasil ba, saboda mi la ribatun fi saliha. An fahimci wannan ko? Yace wa qad faqad warada fi hadha albayt thalathatu ahkamin lam yati bainaha wawun fasila li wuduhiha wa ma'na qawli wa bil lafzi astaghni an al-qaid in jala. Abin da yake ne cewa wa bil lafzi astaghni an al-qaid in jala annahu qad yadhkuru al-kalima al-qur'aniyya fi an-nazmi bidun taqyidiha bi qasrin aw maddin aw ghibatin aw khitab aw nahwi dhalik, bi shart an yakuna al-lafdhu wadihan dalan ala al-maqsud. Inda zan dai ya zama wadih, ya fahimta da ba sai ya ce bil ghaibi ba, ko ya ce bil manni ko bil qasri. Yace malam zai buga mana misali, ce wa yad'una najmun hafizun, wa yad'una najmun hafizun, inna Allaha ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay wa huwa al-aziz al-hakim, cikin suratul Ankabut. Sai ce wa yad'una najmun hafizun, bai ce ma wato wa yad'una bil ghaibi ba, saboda ya wadata ya kudai istaghna an al-lafzi. Wa yad'una, wa yad'una najmun hafiz. Wa ke karantawa bil ghaibi yad'una kamar ya faɗe shi najmun. Waye najmun?
Ɗalibin Ibn Kasir.
A'a, najmun Asim, ba dan ne Asim na yawa. Hafizun ma Hafiz Abu Amr al-Basri. To in kana karatu da riwayar Duri an Abi Amr, ko riwayar Susi an Abi Amr, ko riwayar Shu'ba an Hafs an Asim, ko Hafs an Asim, to za ka karanta inna Allah ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay. Amma me ake shi ghaib? Khitab za mu cin nan gaba. Saura suna karanta bil khitab kenan, inna Allah ya'lamu ma tad'una min dunihi min shay. Shi yasa ce in aka ce me hujja ka karanta bil ghaib, ka ce Imam Shatibi ya ce wa yad'una najmun hafizun, shikenan magana ta kare. Kai ka ga hujjarka, shi a shahid naka. An fahimta ko? To kaga nan wurin bai zo da mi ba, bai ce wa yad'una bil ghaibi najmun hafizun ba, saboda istaghna an al-lafzi kuma qarjala falam yuqayyid lafzi yad'una bil ghaibi. Wa malik yawm ad-din rawihi nasir, gane shi ma bai ce wa malik bil madd ba, inna maktafa bin nutqi. An banci wannan? Yace wa rubbama kana karara al-harfa qablaha lima 'alid wal amru laysa muhawwala. Yace wa rubbama kana, rubban huna lit-taqlil, wato wani lokaci taqlil ba ya koyo shi ba. Yace wa rubbama kana, ya ce wani lokaci za a samu wani wuri karrara al-harfa qablaha, wato ya maimaita harafi ramzi kahin ita kalmar ta alqur'ani, ya maimaita harafi ne lima alim. Ya ce to wannan abu ne wanda ke bijirowa na waƙa. Wal amru laysa muhawwila ko muhawwala, Ba abin hirgitarwa bane, ba abin tsoro, ba abin da zai tama da hankali bane, abu ne cikin sauƙi. Ko da ka ga wannan, kamar yanzu misali ga nan mun karanta, ya ce yumna ulan ala. Eh, wane ne ulan?
Shi.
Wane ne ulan? Hafs. Wane ne ala?
Hafs.
Hafs. Kaga ko da ya ce ulan ala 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 ala, misali ya kai 10, duk da an san bai yi Hafs ya rasu 10. Amma da ya ce yumna ulan hala misali, kaga za ka ɗauki cewa to da Hafsu da Abu Amr.
Abu Amr.
Eh, amma sai zan abu ya lalace kuma, sai alhali cewa shi Abu Amr ne karanta ba haka nan, amma sai ce yumna ulan ala. Kun fahimta ko? Ko da haga mai ramzi, to ba abun ta da hankali bane, duk mutum guda ne, ba ya so ya rabu bane. Yawa shi ne cewa rubba makanin karrar harfa qablaha to lima ahadda wal amru laysa muhawwila, ba abun tsoro bane. Mun fahimta ko? Yace ashar, yace rubama ukarriru ramz ad-dal ala al-qari, yace ba mamaki wani lokaci za a ga cewa na maimaita ramzi wanda ke nuni akan makaranci da amrin ali, saboda wani abu ne mai bijirwa, iddarrani ila zalika, wanda ya tilasta ni in haka, mithlu tazyin al-lafz, ko ya zan dai in ƙawata lafazi, aw tanmin al-qafiya, ko qafiya ta cika, kamar inda nake cewa hulan hala samal ula. Kun ga samal ula su ne ahlu sama, za mu ci masu ahlu sama su ne Nafi da Ibn Kathir da Abu Amr. Kuma ya ce samal ula, ya ƙara ga alif ne wurin, alif kuma Nafi ne, kaga dai dama yana cikin ahlu sama. An fahimta ko? Yace wa takrirul lamzi laysa sa'ban ala man tafakkara fi, maimaitawa lafazi da nayi, wato ba maimaitawa lafazi kai da nayi ba abu bane wanda yake da wahala ga wanda tsaya ya tunani, li bu'dihi 'an al-nafsi wal ghumud, saboda ya nisanci wato ghumudi, ya nisanci rikitawa, ba magana rikitawa a ciki. To yanzu Imamu Shatibi ga wannan mun kai ƙarshen rumuz al-harfiyya al-fardiyya, su ne abaj da has ɗin da mun ƙare da su. Yanzu zai shiga cikin rumuz al-ijtima, rumuz al-ijtima al-fardiyya.
Fardiyya.
An fahimta ko? Afwan, rumuz al-ijtima al-harfiyya, rumuz al-ijtima al-harfiyya. Sai ce wa minhunna lil kufi tha'un muthallathun wa sittatuhum bil kha'i laysa bi aghfala, عنيت الأولى أثبتهم بعد نافع وكوف وشام ذالهم ليس مغفلا، وكوف مع المكي بالضاء معجما، وكوف وبصر غيرهم ليس مهملا، وذو النقد شين للكساء وحمزة. Sai mu tsaya nan kamar da malam ya tsaya. Ya ce wa min hunna, daga cikinsu su ƙurra waɗannan guda bakwai. Yanzu kun san can ya ce abajad, abaj da haz, hati, kalim, nasa, fadaq, rasat. Kun ga muna da miyar rage mana cikin huruful abjadiyya, muna da tha, kha, dha, dha, gha, sha. To sai ɗauko su, bai ƙare ba, sai suna da sauran amfani gare shi. Ya ce thakhad, kaga tha'un kenan ko? Ya ce wa min hunna lil kufi tha'un muthallathun. Duk sun haga ya haɗe tha'un, to kufiyu ne gani yana ne su ne a kufiyun? Asim da Hamza da Kisa'i suke da ramzi na tha. Duk saka ji ka ce ya haɗe tha, to yana nuna kufiyun a thalatha, su uku. To yanzu mun gama da kufiyun, mun ɗauke tha kenan, sai kha. Yace wa sittatuhum bil kha'i laysa bi aghfala. Su qurra'u guda shidda, su guda shidda bil kha, su kuma ya ba su ramzin kha. Wannan kha'un laysa bi aghfala, ba kha'un bane wanda an karabkana wajen yi madigo, ba ha'un bane wawantacce. Idan an ce al kha'ul aghfal bi ma'ana al ha, amma ya ce laysa bi aghfal, to mai ɗigo kenan. Kun fahimta ko? To wannan kha'u qurra'u guda shida kenan. Sai mai tambaya ce, ah, to guda shida dawa dawa kenan, tunda bakwai ne, to waɗi ne? Sai baka ansa ce anaitul ula, ina nuhin waɗannan athbattuhum, wanda da tabbatar da su ba da Nafi, in ka ɗebe min Nafi'u. Kaga da ɗebe Nafi'u da kaga kha, alqurra'u sitta kenan ala alqurra'u saɓa ala Nafi', qurra guda shidda shikenan. In ka ce qurra guda bakwai banda Nafi' shikenan. Sai to yanzu ya gama, ya ɗauki kha, sai za, sai ce wa kufin wa shamin zaluhum laysa mughfala. Sai ɗauki kufiyun ya haɗa tare da kowane ɗaya daga cikin waɗanda ya haɗa kufiyun tare da wato Ibn Amir, ya haɗa kufiyun tare da wa Abu Amr, ya haɗa kufiyun tare da wa Ibn Kathir, ya haɗa kufiyun tare da wa da wato Nafi. Shi sai ƙarshe can zai faɗe shi.
Sai ce wa kufin wa shamin zaluhum laysa mughfala. Kufiyun guda uku tare da Ibn Amir Ash-Shami Ad-Dimashqi Al-Yahsubi, to zal ɗin su laysa mughfala. Duk sanda ka ga faɗi zal, to yana nuhin kufiyun ma Ibn Amir. Shi yasa ce wa kufin wa shamin zaluhum laysa mughfala. Zal ɗin su ba abai marabkana ba ne ga dugo mai dugo ne. In an ce az-zal al-mughfal, wato dalun kenan. In an ce laysa bi mughfal, to bi ma'ana az-zal. Kun fahimta ko? Yace wa kufin ma'al makki, kaga mun gama da takhadha, ya sai dha ghasha, sai ce dha wa kufin ma'al makki bi dha'i mu'jama. Kufiyun thalatha tare da Ibn Kathir al-Makki, to dha din su mu'jama mai ɗigo. Duk ka shiga Shatibiya ko ina ka kewaya cikin ta, inda haka ya kawo ramzi na zawon, to ya nuhin kufiyun ma'a Ibn Kathir. Wannan muhimmi ne ku riƙe shi. Ba ka iya gane karatun Shatibiya sai ka san wannan rumuz. In baka san su ba, wahala ɗaya za ka ta yi. Sai ka raka za ka kiyaye su. Dan yanzu kai ya faɗa masu wani can watsa su zai yi, wani ka san watsa gyaɗa, sai haka zai sake su shikenan. Dan ya ɗauke magana ya kasan su. Ka fahimta ko? Yawa, to ya ce wa kufin wa kufin ma'al makki bi dha'i mu'jama wa kufin wa basrin ghayrun. Kun ga dha dha, kun ga sai ghayr ya rage ko? Yace to kufin ma wa kufin wa basrin, kuf ta da Abi Amr al-Basri, ghayruhum laysa muhmala. Ghayr din su ba bar kana ba ne ga mai dubu. An fahimta ko? An ce al-ghayr al-muhmal aynan kenan, an ce ghayr muhmala, ghayr muhmal, to shi ana nan mai dubu kenan. To ghayr shine ramzin su. Yanzu me ya rage mana cikin wannan rumuz? Mun zuwa za gha sha, sai shi ne sai ce wa dhun naqti shinun, ay ma'abuci digaga shine shinun lil Kisa'i wa Hamzati. Ya sa shi ramzi ga Kisa'i da Hamza. Ya cire wa? Ha? Ya cire wa? Ya cire Asim, sun kuma su biyu. To da haka shirin, duk sanda ya faɗi shirin, to ana Hamza wa Kisa'i. Jama'a, kun fahimta? Kun fahimta? Yawwa. To shine malam nan wurin ya ce hadha huwa al-qismu ath-thani min ar-rumuz al-harfiyya. Yace wannan shine kashi na biyu na ramzoza na harafi. Huwa ma dalla fihi ar-ramzu al-harfi ala akthar min qari. Shine wanda ramzi na harafi zai nuni akan hiye da mutum guda. Yace misali, ya ce ar-ramzu madlulu. Yace ga ramzi, ga dalilin sa, ga madlulin, ga abin da yake nuni zuwa gare, ga kuma dalilin sa daga cikin Shatibiyya. Malam ya mana wannan table, wato wannan jadwali, dan mu ƙara ganewa. Yace tha lil kufiyin thalatha, Asim, Hamza wal Kisa'i. Mi ad-dalili? Yace wa minhunna lil kufi tha'un muthallathan aw bi ay bi thalath nuqad. Yace kha al-qurra'u as-sab'a illa Nafi'an. Yace wa sittatuhum bil kha'i laysa bi aghfala, anaytu al-ula athbatuhum ba'da Nafi'in. Yaqsidu as-sitta al-qurra'u, yaqsidu al-qurra' as-sitta alladhina ja'u ba'da Nafi' fi at-tartib. Amma yadda ست الذال الكوفيون الثلاثة وابن عامر وكوف وشام ذالهم ليس مغفلا. ضاء الكوفيون الثلاثة وابن كثير وكوف مع المكي بالضاء معجما، أي معجما، أي منقطا، ود أكمل غاء يتي الكوفيون الثلاثة وأبو عمرو وكوف وبصر غيرهم ليس مهملا. شاء حمزة والكسائي. يتي وذو النقط شين للكسائي وحمزة. Wannan ku za ku rakaza sosai. To sai mu je gaba. Yanzu ya gama da rumuz al-ijtima'iyya al-harfiyya. To yanzu kuma ya ce ja'altu abajadin ala kulli qari'in dalilan ala al-manzumi awwala awwala, kuma abajad sun ƙare. Imam Shafi'i kuma rumuz ne ba su ƙare ba. To ya zai sai ya ƙago nashi na kai ne. Yanzu yana hisababbi da kai ne, su ne zai gaya mana. Ya ce wa qul fihi ma ma'a shu'batin suhbatun tala صحاب هما مع حفص مع منافع وشام سما في نافع وفتى العلاء ومك وحق فيه وابن العلاء قل وقل فيهما وليحسب نفر حلا وحلمي المكي فيه ونافع وحسن عن الكوفي ونافعهم على. Wannan shi abunsa bisa ga hikima da basira da Allah ya bashi, sai ya kago nashi yanzu tun da a huruful abjadiyya sun ƙare. To zai Imam Shafi'i ya yi nashi abjadiyya shi ma wanda zai yi amfani da abunsa. Sai ce wa qul fihima, ka ce ga su biyu, الضمير يعود إلى من؟ إلى أقرب مذكور. وذو النقد يشير للكسائي وحمزة. وقل فيهما يعود إليهما كده مع شعبة. إن كدوكو أي تنياتي الكوفيون يا باسو مي يا باسو ثاء ومن هنا الكوفي ثاء مثلا. To sai ka ɗauko Hamza wal Kisa'i, sai ɗauko ɗan uwa ɗalibi guda na Hafsu ya gama da su. An kai tabbatun wane ne?
Hafsu. Yace wa qul fihima ma'a shu'batin suhbatun tala, ala wazni shu'ba, sai ce suhba. In ka ɗauki Hamza da Kisa'i da Shu'ba, rawi daga wa? Daga Asim, ka hada da Kisa'i, Hamza da Kisa'i, shi adda ramzin suhba. Duk kaga Imam Shatibi ya ce wa suhbatu yusraf ko kaza, to yana nihin Hamza wa Kisa'i wa Shu'ba. Jama'a, kun fahimta? Kun fahimta? Duk inda aka ce Hamza wa Kisa'i da Shu'ba, to suhba kenan. To sai ce sihabun huma, su dai har yanzu ake magana. Sihab, in kaga an ya ce sihab, sihab huma, wato Hamza da Kisa'i kenan. Dawa ma hafsihim, yanzu ya gama da Shu'ba, ya ɗauko kuma ɗan uwa ne ya gama da su, to su as-sihab. Da kaji ya ce sihab, yani Hamza da Kisa'i wa Hafs. An fahimta ko? Ya ce amma Nafi'un, duk kaji ya ce amma Nafi'un wa Shamin, Nafi'un da Sham, duk kaji ya ce amma, amma ulan, amma kaza, amma daga sunan, to duk kaji ya faɗi amma cikin Shatibiya, yani Nafi' da Ibn Amir ash-Shami ad-Dimashqi al-Yahsubi. Sama, yanzu ka can ga littafin ka na Shatibiya, kana da matani, in ka ce amma Nafi'un wa Shami, sai ka sa fensa ka ja ka kai tsaga, an ƙare da wannan magana. Dan ga wawun nan ya wato sama, sama ɗin da ya ce, to ya shiga wata sabon magana. Sama su ne ake ce ma ahalu sama fi Nafi'in wa Fatal Ala wa Makkin. Kun gane ko? Sama, Nafi' da Abu Amr da Makki, kuma da ma can ga tsarin Shatibiya su a sama. Eh, wa farko Nafi', wa ka bi mai? Ibn Kathir. Sai wa? Sai Abu Amr. Ya jama'a, ba basi rawi ne. Eh, Nafi', Ibn Kathir, Abu Amr, su ne guda uku, su a can sama da ma. To kuma ga ya ce mun sama, ko ga Hausa ka su a can sama, to kuma ga ya sama. Eh, kaga da an ce sama sai ka tuna uku na farko su a sama, shikenan. Duk sanda ya ce ma ahalu sama, to shikenan. An bayyana ko? Sama wa bi dhatil fati khulfun litajmula, da kai ya ce sama, to ka san shikenan. Wa tashil ukhra hamzatayn bi kalmatin sama, to ka san shikenan. Wa bi dhatil fati khulfun litajmula, shikenan. Ka san sama, to su ne nan guda uku ɗin nan. To ya ce wa haqqun fihi, wane ne? Makki, da shi aqrab mazkur. Wa haqqun fihi wa ibn Ala, duk inda ya ce haqqu, to yana nufin Ibn Kathir da Abu Amr, su a haqqu. Da ka ya ce haqqu, to yana nufin Ibn Kathir da Abu Amr. Shi yasa ce wa Makki wa haqqun fihi, da ya ce sama fi Nafi'in wa Fatal Ala wa Makkin, sai ce wa haqqun fihi, sai ka dawo Makkin da Abu Amr, wa Makkin wa haqqun fihi wa ibn Ala. Kenan da Ibn Kathir da Abu Amr su ne ke da haqqu. Ya ce qul, ka faɗa ma kowa haka. Ya ce wa qul fihi ma, su wane ne? Wato Ibn Kathir da Abu Amr, dan zamiri zai kuma gare su, dan su ne ya gama magana. Ya ce wal Yahsubi, in ka haɗa Ibn Kathir da Abu Amr. Wato hikimar da Imam Shatibi a nan, Hilmi ya ɗauki a Nafi' al-Madani, Ibn Kathir al-Makki, ko ne na harami, wannan na haramin Makka, wannan na haramin Madina. Sai ce wa Hilmi al-Makki fihi wa Nafi'. Wato da ya kaka ramzin Hilmi, yani Ibn Kathir al-Makki da Nafi' al-Madani. Wa hisnun 'an al-Kufi wa Nafi'ihim ala. Can ya ɗauki cewa al-Kufiyun tare da Ibn Amir suke da mina ne zalim. Al-Kufiyun tare da Makki Ibn Kathir suke da zawon. Al-Kufiyun tare da ainihin Abu Amr al-Basri suke da ghainu. Kun ga bai kawo Nafi' ba, sai ya jirkita sai nan ƙarshe. Sai ce wa hisnun 'anil Kufi wa Nafi'ihim ala. Duk ga ya ce hisn shine ramzi na ƙarshe dama. Hisn to yani kufiyuna thalatha tare da Nafi' al-Madani. Wa'annan su ne wanda Imam Shatibi ya kage abi ne ya kayasa kuma suka tahi suka yi albarka. Suhba, sihab, amma, sama, haq, nafar, hilmi, hisn. An fahimta ko? Sai Malam Sayyid Lashin a cikin wannan sharhi nasa ya ce الرمز ومدلوله والدليل. Yace suhba Hamza wal Kisa'i wa Shu'ba, wa qul fihima ma'a shu'batin suhbatun tala. Yace fihima ad-damir ya'udu ila Hamza wal Kisa'i.
Sihab Hamza wal Kisa'i wa Hafs al-Asadi, wato Hafs wannan dan uwan Shu'ba kenan, sune sihab. Yace dalil sihabun huma ma hafsihim. Sai yace amma Nafi'un wa Ibn Amir shami, amma Nafi'un wa Shami, sama Nafi' wa Ibn Kathir wa Abu Amr, sama fi Nafi' wa Fatal ala wa Makkin, حق ابن كثير وأبو عمرو، وحق فيه وابن علاء. قل فيه الضمير يعود على المكي. نفر ابن كثير وأبو عمرو وابن عامر، وقل فيهما وليحصبي نفر، أي فيهما أي ابن كثير وأبو عمرو. وحلمي نافع ابن كثير وحلمي المكي فيه ونافع. حصن نافع والكوفيون الثلاثة، وحصن عن الكوفي ونافعهم على. Yanzu Imam Shatibi ya kare mana rumuz baki ɗaya, ya mana rumuz ifrad al-harfiyya, ya mana rumuz al-ijtima' al-harfiyya, ya mana rumuz al-ijtima' al-kalmiyya. Wanda al-kalmiyya da mashi abin sa wancan kuma duk cikin a cikin huruf al-abjadiyya ne. Sai ya ci gaba cewa mahma atat min qablu aw ba'du kalmatun fakun inda sharti wa qud bil wawi faisala. Wa mahma atat, duk da wannan rumuz din sun kazo min qablu, kahin kalma wadda adda saɓani, au ba'du ko bayanta, ba ban rikitarwa ba ne. Fa kun inda sharti, yace ka kasance ka zama wajen sharɗin da nan maka. Wani sharɗi ne yamma? Waqdi bil wawi faisala. Ya ce mata tanqadi atika bil wawi faisala, to ka tsaya nan wurin. An fahimta ko? Kamar yanzu misali a cikin suratul An'am ya ce wa amma ulan la ya'qiluna wa tahtaha khitaban wa qul fi Yusuf amma naitala. Kuna tare da ni? Yace wa amma ulan, kun ga amma waye amma? A amma ka tuna maka yanzu ne ba. Amma Nafi' wa Ibn Amir, Nafi' wa Ibn Amir su wa Ibn Amir su ne amma. To waye ne ulan?
Ulan ala.
Eh.
Ulan ala.
Ulan ne kawai, ulan.
Hafs.
Hafs, yawa. Wa amma ulan la ya'qiluna, wa amma ulan la yaqiluna wa tahtaha khitaban. Wa amma ulan la yaqiluna wa tahtaha khitaban. Wa ma yush'iru yani cikin suratul An'am inda ke cewa la yaqilun, ne wa zai kawo mana aya ɗin? Eh, cikin suratul An'am ne subhanallah. Wa ma shirku anna idza ja'a shi wani kayan wa ma shirku anna idza ja'a la yu'minun la yaqilun. Ga ayan nan ma la yaqilun cikin suratul An'am. Eh, la yaqilun. Subhanallah, ga ayat tana su ta zo ba. To mu ci gaba. To shine yace wa amma nan a shahin nan wurin wa amma ulan la yaqilun, ka kalmar la yaqilun, yace amma ulan la yaqiluna wa tahtaha.
إن هم إلا كالأنعام بل هم
A wannan araf ce, cikin araf ne, cikin dai al'am. Wa tahtaha khitaban, yace da ta ƙarƙashin ta za a kan sarfin khitab la ta'qilun. Wa qul fi Yusuf amma naitala. Wani misali da ya kawo, kaga da yace amma ulan sai da kawo amma sannan ulan, wanda can da yana fara kawo ga ramzul harfi, yana kawo kalma ce dan ya ce wa maliki yawmiddin sai da kawo. To amma ga wannan ramz al-ijtima'i yana iya fara kawo ramzi sannan ya kawo kalma. To shine yace wa mahma atat min qablu, min qablu, in ma ita kalma ita shi ramzin ya zo kayan kalma din, au ko kuma au ba'du, ko ya zo bayan kalma din, to fa kun inda sharti wa qadi bil wawi faisala. An fahimta ko? An ta kasance wajen sharadin da maka ka sa wawan duka wannan fasila, yana iya zuwa a farko kayan kalma ɗin ta Alqur'ani, yana iya zuwa bayan kalma ɗin ta Alqur'ani, kamar yadda ya kawo shi na cewa amma ulul la yaqiluna wa tahtaha khitaban wa qul fi Yusufin amma naytala. Ha, amma naytala. Wato nasu a ga wani aya da bayan da zai bayyana. Yace wa mahma atat min qablu aw ba'du kalmatun fakun 'inda sharti waqdi bil wawi faisala.
Yace duk yadda wato kalmar ta ramzi na al-ijtima' ya zo kahin kalma ta alqur'ani al-mukhtalaf fiha ko bayanta, to fa kun inda sharti wa qul bi ba'i faisala, ka kasance kawai shar'in sa. Sai ya ce ga misali kamar baitin nan: wa amma ulal la yaqiluna wa tahtaha khitaban wa qul fi Yusuf amma tala. Kun ga sai ce wa amma ulal, wa ay amma? Eh, amma Nafi' wa Ibn Amir, ulal Hafsu ne ya ce Nafi' da Ibn Amir da Hafsu la yaqiluna, suna karantawa la yaqilun. Eh, wa tahtaha, wato cikin suratul An'am inda ke cewa na'am, la yaqiluna qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, suna karanta la yaqilun, la yaqilun maimakon la ta'qilun. Wa tahtaha cikin suratul A'raf: afala taqilun walladhina yumassikuna bil kitab, suna karanta afala yaqilun walladhina yumassikuna bil kitab, wato amma ulan. Sannan wace khitaban wa qul fi Yusuf amma naitala. Idan muka je a cikin suratul Yusuf, amma naitala, kun gana wurin ya ce amma naitala, ya kawo shi ƙarshe nan, ya kawo shi wa amma ulan farko, amma kuma sai ya zo da amma naitala, wa qul fi Yusufin amma naitala, ya zo da shi ƙarshe. To ko ya zo da shi farko ko ya zo da shi ƙarshe, kai dai ka kasance a kan sharadin da ya maka, ka sanya wawo ya zan fasila. Dan ne ce wa amma ulan la yaqiluna wa tahta khitaban. Kun ga ƙarin nan ma sai ce wa qul fi Yusufin, wa wannan ne kawai fasil kenan. Wa qul fi Yusufin ha amma naitala. An bayyana ko? Yawwa. To shine ya ce wa ma kana dha diddin ya na'am mahma ja'at min qabl ar-ramz al-harfi, duk yadda wato ita kalma ya ce min qabl ramz al-harfi aw ba'dahu ramzun kalmi min kalimat al-thaman. Yace duk yadda da ramzi ya zo na harafi ko ramzi na kalma daga cikin kalmomin nan guda takwas, allati yurmazu biha li akthar min qari, wadda ake yin ramzi ita ga fiye da qari'i guda, fa sawfa ufi bi sharti. Yace zan cika sharadi na, ko da na hada su za ga ramzi harfi ga ramzi kalmi an hada, kamar da ya ce wa amma ulan, ka ga amma ga ulan kuma suna haɗe. To kai kaka da wannan ba abin rikitawa ba ne. Ka kuma ya ce wa qul fi Yusufin amma naitala, kun ga amma ramzi ne mi a ramzul ijtima ne, wannan kuma naitala ramzul abin nan ne ifrad. Yawwa, to ya ce duka kasance da akan sharadin ka. Yace fa sawfa ufi bi sharti, ka kaza ka, ya ce zan cika sharadi na wanda na sa maka. Wa adhkur laka alwawa fasila, ya ce in wada maka wawa ta fasila bayan ta dhikr khilafat fi kalimat alqur'aniyya, bayan na ambaci saɓani a cikin kalmar alqur'ani. Wa dhikru alwawi huna, ambaton wawa kawon laysa tikran, ba maimaita ba ne. Wa inna ma dhakara huna ba'da dhikr rumuz al-kalmi al-jama'iyya, ya ambaci wawa ne bayan wadi ramzi na kalma na jami'i. Wa dhakaraha hunaka ba'da dhikr rumuz al-harfiyya, can kuma da ya ambace ta ya wade ta ne saboda ya wade ramzi na harafi. Idan ya wade ramzi na jama'i zai kawo wawan fasil, in ya wade ramzi na harfi zai kawo wawan fasil. Ba wai wawan ramzi ba ne dan ka gane ya wade wajen ramzi na harafi kace ai wawan da ba ramzi ba ne, kuwa ya saya shi matsayin fasila. Ina ba ta kun fahimta. Ce wa ma kana dha diddin fa inni bi diddihi ghaniyyun fazahim bidh-dhaka'i litafdula كمد وإثبات وفتح ومدغم وهمز ونقل واختلاس تحصلا وجزم وتذكير وغيب وخفة وجمع وتنوين وتحريك أعملا. يتي وما كان ذا ضده، وما كان ذا ضد فإني بضده غني. يتي دون أدى كيشيا to fa inni bi diddihi ghani, zan wadatu da ambaton kishiyan nan. Kamar inda ci wa bil ghaibi amma ta'maluna huna dana, to ba sai na haɗa maka kuma cewa masu khitabi ba, na ce ma wa bil ghaibi amma ta'maluna, ya ga ma cewa amma ta'maluna yi mata ghaibi a ce ya amaluna huna a nan dana Ibn Kathir, to ba kuma sai ya ga ma cewa ga wanda kuma ka karanta bil khitab ba. Da ya ce ma dana, to ka san me ake kishiyar ghaibi? Al-khitab. Me ake kishiyar dana? Sauran qurra. Kaga mutum zai wadatu da kishiyar. Fazahim, ka kutsa kai mai karatu, bin zaka da kwakwalwar da Allah baka, litafdula, dan ka ɗauka da ilimi, ka gano abin da kishiya din. Ya riga ya mara mai aiki ɗaya da mai aiki da kwakwalwar da Allah ya baka. Shi ne ya ce to kamar din, kamar madda, in ya ce ma sun karanta da madda, wane ya karanta da madda misali, to me ake kishiyar madda? Alqasr.
Ha? An bayyana ko? Kamar ya ce wa maliki yawmiddin rawihi nasirun. Kaga ba sai ya tunda ita wannan lafazi ne da ke bayyananne ba bai da rikitarwa shi ba sai ya ce wa maliki bil maddi ba. To kaga me ake shi karanta da maddi bil qasr suka ce wa maliki kenan. An bayyana ko? Yace wa ithbat, haka ne ithbat. In ya ce ma suna tabbatar da kaza, me ake shi ithbat? Al-hafz shi ake ba. Wal fath, haka nan wa fath. In ya ce ma da wayan da sun kanta da fataha, me ake shi fataha? Ha? La, kishi fataha ana al-imala. Wasu wani suka kanta da fataha, to su wani suka kanta kishi su imala. Ha? Wa mudghamin, haka nan idgham. Me ake shi idgham? Izhar. In ya ce su wani sun kanta yudghimun, to kishi suka kanta bil izhar kenan. An bayyana ko? Wa hamz, ko su wani suna karanta yuhmizuna misali, yana suna karanta bil hamzi. To me ake shi hamza? Eh? A'a, kishi hamza ai tarkul hamzi kishi. An bayyana ko? Sai kuma sai ce wa naqal, su wani suna karanta naqal, me ake shi naqalu? Me ake shi naqal?
Al-isbat.
Eh?
An-naqal shine adamun naqal kenan.
Me yake shi naqal? Eh?
Taqiqul hamza.
Ibqa'ul haraka.
Na'am.
Ibqa'ul haraka shi ne kishi naqal. Wa ikhtilas, haka ne ikhtilas, me ake shi ikhtilas? Kishi ikhtilas.
Itmamul haraka.
Itmamul haraka. Ahsan. Yace u'mila ka aikai wannan. Da ya faɗa ma ya ce ma ga kishi haka za to kai ƙoƙari ka gano saura ɗin kowane ga abin da ake shi ya ce. To shine ya ce yaqulu idza kanat al-kalimatu al-qur'aniyya, idan kalma ta al-qur'ani fiha qira'atani, akwai qira'a biyu gare ta, fa sawfa yadhkuru qira'atan wahida, zai ambaci qira'a ɗaya, wa na'khudhu al-qira'ata ath-thaniya min adh-dhidd, zamu gano qira'a guda daga kishiya din. Fasta'mil dhaka, kai mai karatu kai aikin ka aikatar da ƙwaƙwalwarka, wa fitnataka da wato basirarka, fi fahmi hadhihi al-afdad, ka gano sauran kiyoshin, litatafawwaqa ala aqranik, dan ka zama zara, ka yi zara ga abokan karatunka. Wa sawfa adhkuru al-abdada mufassala, ma da za mu wada mu kiyoshin jere, kama bayyana an-nazim, kamar Imam Shafi'i bayyana su fil baitayn sabiqain, ga baitotan su gabata, ala nahwi tali, akan abin da ya gabata, misali akan tsarin da aka yi. Al-maddu ya ce wa diddu al-qasr, da an ce madda da ya ce kamar din, to diddu al-qasr. Fa idza zakara qira'atan bil madd, idan Imam Shatibi ya kawo baiti ya ce wasu na kanta da madda, to fa takunu al-qira'atu maskutu anha bil qasr, wanda aka shiru a mace su to suna kanta bil qasr kenan. Wal qasr diddu al madd, haka nan in ya ce qira'a kaza sun kanta bil qasr, to abin da ake shiya qira'a saura bil maddi. An fahimta ko? Al ithbat, shi ma ithbat diddu al hadf, abin da ayati ithbat to kishi ithbati shine al hadf, al hadf diddu al ithbat, shi ma ithbat kishi ya ce al hadf maimaita ne yake. Al fathu diddu al imala, al imala diddu al fathu, al idgham diddu al idhar, al idhar diddu al idgham, al hamzu diddu tarku al hamzi, tarku al hamzi diddu al hamz, al naqlu diddu ibqa'u al haraka, ibqa'u al haraka diddu al naql, al ikhtilas diddu itmam al haraka. Don ikhtilas kyaface ne ake rabe haraka ake faɗi, to me ake shi ake cika haraka ne. Itmam al haraka diddu al ikhtilas, التذكير ضده التأنيث، ها؟ التأنيث ضده التذكير، الغيب ضده الخطاب، الخطاب ضده الغيب، التخفيف ضده التشديد، التشديد ضده التخفيف، الجمع ضده الإفراد، الإفراد ضده الجمع، التنوين ضده ترك التنوين، التحريك ضده الإسكان، الإسكان ضده التحريك، الجزم ضده الرفع، الرفع ضده النصب. To su ne kiwashin. Wa ma kana za diddin fa inni bi diddihi ghaniyun fa zahim bid dhaka'i tafdila. Da ya haɗu guda, to yanzu ga ana an fassare ma kishin kowane. Sai ya ci gaba da cewa wa haythu jara at-tahriku ghayra muqayyadin wal fathu wal iskan akhahu manzila. Yace duk sanda na ambaci tahriki ba tare na ce wa harrik bi dhammin ba ko wa harrik bi kasr, na ce wa harrik kawai ba tare na kayyade ba, to huwa al-fathu, fataha ce kawai. Duk cikin shafi'a ka ya ce wa hurrika ko wa harrik, inda bai kayyade ya ce bi kasrin ba ko bi dhammin ko bi fatihin, to fataha ce kawai.
Huwa al-fathu wal iskanu wa akishiyatu. In ya ce fatu ɗin, to kishiya bi suke karanta, to wanda aboki ne iskan kina a wannan wurin at-tahriku didduhu mina ne al-iskan. Yace akhahu manzila, yayi abu, wato nan wani al-fathu ɗin at-tahriku al-muqayyad wanda nisa ya zama a wanda ya zama akhuhu shine al-iskan. Yace huwa al-fathu wal iskanu akhahu, wato iskan ya zama abokinsa manzila ga wurin zama. Kun fahimta? Yace idza zakara an-nazim at-tahrik ghayra muqayyad bi haraka, idan Imam Shafi'i ya huɗu tahrik ba tare da ƙayyadewa ba, fa yakunu muradu bihi al-fathu, wace abin da yake nuna shi shine fata. Misalu zalika, misalin wannan ce ma'an qadru harrik min sihabi, can ta suratul Baqara, ala al-musi'i qadaruhu wa ala al-muqtiri qadaruhu bil ma'ruf. Yace harrik min sihabin, yace ma'an guda biyu kenan, ha, ala al-musi'i qadruhu wa ala al-muqtiri qadruhu mata'an bil ma'ruf, guda biyu. Harrik da yace harrika bai kayyade ba, to fataha kenan. Min sahabi, mim nawa ne?
Mim.
Eh, Ibnu Zakwan law mim muthila su wane sihab?
Sihab su ne su.
Sihabun huma ma Hafsin, Hamzul Kisai da Hafs. Eh, to ka karanta shi: على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف. An fahimta? Me a hujjar ka? Suka ce ma'an qadru harrik min sahabi suke karantawa bi mina ne bil fathi, da wani sauran ya ce harrik biduni taqayyid, kuma ya ce mina ne wa haythu jara tahriku ghayra muqayyadin huwa al fathu wal iskanu akhaw. To kenan yanzu kishiyar su waɗanda ba su ba, in ka ɗebe wato Ibn Zakwan, ka ɗebe wato Hamza Kisa'i da Hafsu, su Shu'ba da sauransu baki ɗaya wanda ba waɗannan ba ne, suna karantawa على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف. Mi dalilin ka? Kayan zaka'i, ka gano ta kishiya. Kun fahimta? Yawwa. To shine yace na'am, fa huna qala harrik wa lam yuqayyid al-haraka bi fa yakunu at-tahrik al-mutlaq bil fath, wa idha dhakara al-iskana kana ضده al-fath. In ko ya faɗi iskan kuma shi ma ya to kishiya ce kai tsaye fataha ne da ya ce akhahu. Eh, dan kamar da yace suke suratul An'am, yace wasu suratul abin nan An'am, yace wa sukunul ma'z hisnun, wa sukunul ma'z hisnun. Hada sukuni yace su ne hisnun? Wa hisnun ala al-Kufi wa Nafi'ihim, ala kufiyun thalatha tare Nafi, eh, su huɗu kenan suke karantawa a bisukun. Eh, ثمانية أزواج من الإبل اثنين ومن المعز اثنين. To wanda ba su ba, in ka ɗaya kufiyun da Nafi, wa zai rage ma? Ka kuma ka ba Ibn Kathir da Abu Amr da wani ne guda, da Ibn Amir, su suke karantawa ثمانية أزواج من الإبل اثنين ومن البقر ثمانية أزواج من الإبل اثنين ومن المعز اثنين. معز saboda ya ce sukun. Me ake shi sukun? Al-fath. Za ka tashi ma'azi. Wa min al-ma'az ithnain, min al-ibl ithnain wa min al-ma'az ithnain. Jama'a, kun fahimta?
Na'am.
Yawwa. Yace wa ina fa ضد السكون التحريك، وإذا أراد حركة غير الفتح فإنه يقيد التحريك بما يريد. مثال ذلك وحرك عين الرعب ضما كما رسا. An fahimta? In ko yana nufin ita tahrikin ya kayyade shi, yana nufin wasali sama kamar ko ruwa ko kaza, to ba fata yake nufi ba, to zai kayyade shi. Yasa to haythu jarat tahriku ghayra muqayyad. To yana so ya ga ma kasara yake nufi ko dhamma, to zai kaidi kamar yadda ya kawo nan wa hurrika ainur ru'bi dhamman kama rasa. Kaga bai ce wa hurrika ainur ru'bi ba kama rasa. Da ya ce hurrika ainur ru'bi kama rasa, bai ce dhamman ba, fataha za mu bashi. Da ya ce haythu jarat tahriku ghayra muqayyad, to sai ya ce dhamman. Dan haka ɗauki wancan hurrika ainur ru'bi, to dhamman. An bayyana ko ina ne aka faɗi ru'ub cikin Qur'ani? Ar-ru'b.
Sanulqi fi qulubi alladhina
Kafaru ar-ru'ba.
To kaga nan wurin hurrika ainur ru'bi dhamman kama rasa. Su wane kama rasa? Kama rasa Ibn Amir da Kisa'i. Al-Kafir ibn Amir wa Rali da Kisa'i. To suke karantawa sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'uba. Sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'uba. Saura suna karantawa mi? Me ake shi dhamma?
Al-fathu.
Sanulqi fi qulubi alladhina kafaru, nan wurin kishiyar ta zama sukun. Sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba.
Sukun.
Kun gane ko? Yawwa. Yace fa huna qayd al-haraka bil-dhamm. Nan ya kayyade haraka da ad-dhamm, ya kayyade ta da mi? Da dhamma. Kun fahimta ko? Wa kadhalika idha kana ضد السكون حركة غير الفتح فإنه يذكرها. يذن ita sukun ɗin da ya ce yanzan haraka ce ghayr al-fath, kishiyarta kusa ya ce itlaqin al-haraka ba tare da kaidi ba, to me ake kishiyarta? Sukun. To in ya zan ba wannan yake ne, shi ma zai faɗa ma, zai faɗa ma dan kaka ɗauki wancan hukuncin. Yace misali wa arna wa arni sakinal kasri dumyadan, wa arna wa arni sakinal kasri dumyadan. Ya tsayawa ce wa arna wa arni sakinan dumyadan, za ka ɗauki cewa kishiyar wannan shine menene? Alfatu. To sai ce sakinal kasri, sakinal kasri. Wa arna wa arni sakinai ikhtilas ne yake nufi. Wa arna manasikana arni kaifa tuhyi al-mauta. Yace wa arna wa arni sakinal kasri, ai arna ne, arna suka ce arni, arni sakinal kasri, wannan sukunin kai ka mai da shi da kasra. Wa arni ikhlas kenan. Dumyadan gawa wa addum ibn Kathir wa ayyadan as-Susi wal yad salih aqbila suna karanta wa arna manasikana rabbi arni kayfa tuhyi al-mauta, zaka ikhlas. Me adalilka? Wa arna wa arni sakinan kasr dumyadan. Shikenan. Kaga da wannan da ya zan sukun din ba mutlaqi ba ne, sai ya ma kaidi cewa sakinan kasri. Yace na'am.
Mun daɗe shi 40 duk da 60.
Okay, nan za mu tsaya kenan ko? Mu tsaya ne kenan ko? To bari mu dai bayan wannan. Yace wa fil qay wa fa qayyada al haraka allati hiya ضد sukun bil kasri. Sai zan harka din wanda ake kishe sai ce kasri, ya kayyade ta bil kasri cewa shine kasra. Kun gane ya kayyade bai bas sukuni haka da maka ka ɗauki wancan mai ziddin fataha ne sai ce ma kasra. An fahimta ko? Kun ga ai ana karanta wa arina manasikana rabbi arini kayfa tuhyil mauta, sai ce wa arna wa arni sakinal kasri. Kai sukuni wannan kaza da kace wa arna ba dauri ba kai ba, ikhlas ne. Wa arna wa arni rabbana arna rabbana arni. An fahimta ko? Wa arna manasikana arni kayfa tuhyil mauta. To wannan kenan. A taƙaice da mun fahimta ya Imam Shatibi yanzu yana Allah mana ka'idodi da dokoki waɗanda zai fahimta da kai abin da zai yi nan gaba. Wannan ababen suke da muhimmanci, idan mutum ya tsaya ya fahimce su sosai to shikenan Allah so komai zai mai sauƙi. In baka fahimci wannan ba to wahala kawai za ka ce ba gane komai. Saboda ku tsaya ku rakkaza ku fahimta, ku fahimci wannan rumus din sosai, ku fahimci wannan kiyoshin da ya yi sosai, dan su ne ta amfani da su. Ba ruwa ne yanzu ya riga ya ka sani canji wasu kawai zai ta yi, zai je wasu dunkulwa kawai zai yi zai watsu, shikenan kai ka kai ma kanka, kai ma kanka mahita. In baka ga fahimci wannan ba to wahala za ka yi. Allah ya sa mu dace. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
بتعلمني وبتنسى يا بابا اللي قلته، وانت القدوة يا بابا وانت المثل الأعلى. ما تزعل مني يا بابا يا عيوني.